A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake kawo mu wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq. Wanda ya zamto bai taɓa kallon wannan tasha tamu ba sai a yau, to muna da buƙatar ya danna mana subscribe da kuma ƙararrawa da liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Yau mun zo muku da wata garaɓasa daga cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Aba Huraira ya rawaito shi radiyallahu an, yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abubuwan da suke yawaita shigar da mutane aljanna. To da aka tambayi manzon Allah sai yake cewa na farko tsoron Allah, taqwallahi kenan. Tsoron Allah maɗaukin sarki hanya ce da take sanya mutane a saurin shiga aljanna, sannan da kyawawan ɗabi'u. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake yawan kai mutane wuta, sai yake cewa alfamu wal farj, baki da kuma abin da yake al'aura. Wannan hadisi Turmuzi ya rawaito shi. To a ƙarƙashin wannan hadisi nake so ne mana sharhi da kuma bayani muhimmi wanda manzon Allah yake gaya mana a cikin wannan hadisi. Hadisi ne mai girman gaske wanda da za mu aiki da abin da yake cikinsa, to lallai da mun fahimci abubuwa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa abin da yake yawan kai mutane aljanna shine tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Ba wai mutum ya zamto mai addini kaɗai shine ya gama ba, dole ka zamto kana kyautata ɗabi'unka, mu'amalarka da matarka, mu'amalarka da 'ya'yanka, mu'amalarka da maƙotanka, mu'amalarka da wanda kake aiki da su a ko'ina. To wanda shine fa husnul khulq da ake magana, kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abubuwan da take kai mutane aljanna. Sannan kuma abin da yake saurin hallaka mutane musamman a wannan zamanin da muke ciki shine baki. Hausawa suke cewa baki shi ke yanka wuya. Saurin abin da mutum yake faɗa ba tare da ya bincike ba, ba tare da ya san me zai haifar masa ba wannan abin da ya faɗa, to yakan kai mutane wuta. Da kuma alfarj ta hanyar mai al'aura. Idan mutum ya amfani da al'aurarsa ta hanyar da Allah ya haramta, to wannan hanya ce ta shiga wuta, kuma yakan iya saurin kai mutane cikin wuta da azaba Allah. To kaga ashe wannan hadisi ne wanda mai kyau, kuma hadisi ne wanda idan muka kiyaye shi insha Allah cikin sauƙi, to za ka ga mun shiga aljanna da izinin Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine saƙo na a taƙaice a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.